إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Talata, yau 2 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama 1437, wanda kuma yake daidai da 7 ga watan 6 miladiya ta 2016. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsir Suratul Kahfi, sannan muna cikin kissar Annabi Musa alaihi salam da Al-Khadir alaihi salam. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا. فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا.
Allah ta'ala ya ce, wa idh qala Musa li fatahu la abrahu hatta ablugha majma'a al-bahrayn aw amdi huquba. Ka tuna lokacin da Musa ya ce wa yaransa, la abrahu, ba zan dakata da tafiyata ba, hatta ablugha majma'a al-bahrayn, har sai na kai mahadar tekunan nan guda biyu, aw amdi huquba, ko in zarce in yi tafiya shekaru aru aru. Falamma balagha majma'a bainihima nasiya hutahuma, yayin da suka isa mahadar tekunan guda biyu, nasiya hutahuma, sai suka manta kifinsu. Fattakhadha sabilahu fil bahri saraba, sai ya kama hanyarsa a cikin teku kamar yana tafiya a cikin rami. A nan jiya muka tsaya a wannan kissa ta Annabi Musa alaihi salam, tafiyarsa neman ilimi zuwa ga Al-Khadir alaihi salam, da muka ce kissa ce da take cike da darussa, ko da kuwa mun sha jinta, mun sha karanta ta, to amma akwai darussa masu ɗimbin yawa a cikinta. Annabi Musa alaihi salam a lokacin da yake tare da Banu Isra'il yana ƙoƙarin sake gina su akan tarbiyya ta aƙida, tarbiyya ta kyakkyawar alaƙa da Ubangiji, tarbiyya ta samun yaƙini da sakankancewa da lamarin Ubangiji, tarbiyyar da Fir'auna da mutanensa suka sukurkuta ta, suka lalata ta shekaru aru-aru da Banu Isra'ila suka yi a ƙasar Masar ƙarƙashin azabtarwa da bautarwa ta Fir'auna, ya sanya zukatansu sun yi rauni gaba ɗaya, sun kasance mutane ne waɗanda babu yaƙini a cikin zuciyarsu, babu kasala, sannan jahilci ya mamaye su ta ko'ina. Tar Annabi Musa alaihi salam daga cikinsu ya tafi neman ilimi zuwa ga wani Ubangiji ta'ala ya umarce shi ya je ya sami ilimin agunsa, shi kansa wannan darasi ne ga su Banu Isra'il cewa ilimi yana da muhimmanci. Zaman da suka yi na bauta a ƙarƙashin mulkin daular Fir'auna, wanda ya zaɓa musu su yi rayuwa ta jahilci, kada su samu wani abu na ilimi, domin in suka samu ilimi wannan zai taimaka musu wajen za su nemi ‘yancinsu. Saboda haka ya bautar da su suka zauna cikin jahilci. Wannan jahilcin Shi ne Annabi Musa alaihi salam ya yi ta ƙoƙarin yadda zai wanke musu shi, kamar yadda Allah ta'ala ya gaya mana yayin da suka ce da shi ij'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun. Ce ku dai mutane ne waɗanda kuna tare da jahilci. Da waccan kissa da suka nemi Annabi Musa alaihi salam ya yi musu bayanin wanda ya kashe musu ɗan uwa, Annabi Musa alaihi salam ya ce da su su yanka saniya. Suka ce ya zai riƙe su ababen izgili, ya zai riƙa yi musu izgili, ya za su ce suna son a gaya musu wanda ya yi musu kisa sannan kuma ya ce su yanka saniya, mai alaƙar yanka saniya da gano wanda ya yi laifi? Annabi Musa alaihi salam ya ce a'udhu billahi an akuna minal jahili. Wanda wani nuna maka cewa sifa ce ta jahilci da ta yi kanta a cikin Banu Isra'il saboda tsawon lokaci da suka ɗauka a ƙarƙashin mulkin danniya na zalunci da Fir'auna ya riƙa gana musu. Don haka akwai babbar hikima Ubangiji ta Allah ya umarci annabin da ake wahayi, annabin da Allah ya magana da shi, ya rubuta masa littafin Attaura ya bashi, a kuma duk da haka Allah ta'ala ce da shi ya tafi neman ilimi. Babu shakka za su gane girman ilimi, za su gane muhimmancinsa. Ya fito tare da yaransa, hadiminsa shine Yusha'u ibn Nun, wanda shine ya maye gurbinsa da annabci bayan rasuwar Annabi Musa alaihi salam. Shi ya jagoranci Bani Isra'ila har suka samu shiga Baitul Maqdis. Shi ma a yi tafiyar tare da shi akwai babbar hikima, kasancewarsa zai riƙe kujerar Annabi Musa alaihi salam bayansa, to babu shakka yana buƙatar shi ma ya samu wannan tarbiyya ta ilimi, saboda ba zai yi jagoranci ba ba tare da ilimi ba. Don haka tun daga lokacin aka fara shirya shi, aka fara yi masa shiri ta yadda zai iya karɓar ragamar jagoranci na Banu Isra'il. Saboda haka aka yi wannan tafiya da shi. Ubangiji ta'ala yana ba mu labarin wannan tafiya da irin sirrurrukan da suke cikinta, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ma ya ƙara, duk da cewa ga Alƙur'ani cikin wajen ayoyi 21 Allah ta'ala yana kissanta mana labarin wannan tafiya ta Annabi Musa alaihi salam zuwa Majma'il Bahrain, mahaɗar tekunan nan guda biyu. Duk da wannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya sake labarta wa sahabbansa yadda abin ya kasance tun daga farkonsa da abin da ya jawo ma Allah ta'ala ya ce ya yi tafiyar, sannan da abubuwan da suka riƙa wakana a lokacin da aka yi tafiyar, waɗanda a cikinsu da darussa masu yawa waɗanda za mu yi ta tsayawa akan abin da Allah ta'ala ya ganar da mu mu faɗa. Wasu abubuwan kuma daga baya za a ji su a gurin wasu malaman. Allah ta'ala ya ce falamma balaga majma'a bainihima nasiya hutahuma, yayin da Annabi Musa alaihi salam da Yusha alaihi salam suka isa mahaɗarsu, wato wannan zamiri bainahuma yana kubawa zuwa ga waɗannan tekuna guda biyu da muka yi magana su a jiya. Yayin da suka isa mahaɗar wannan tekun guda biyu, nasiya hutahuma, sai suka manta da kifinsu. Idan ba a manta ba jiya mun faɗi cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa mana cewa Annabi Musa alaihi salam ya tambayi Ubangiji ta'ala fa kaifa li bihi, ta yaya zan iya isa zuwa ga wannan bawan naka? Allah ta'ala ya ce da shi ya ɗauki kifi wanda yake gasasshe, an gasa shi, abin an sa masa gishiri sai ci kawai, ya ɗauke shi ya sa shi a cikin kwando. To duk inda ya nemi kifin nan bai gan shi ba, to a nan wannan bawan nawa yake. Fa haythu tafqidu al-hutu fa thamma huwa, ko fa huwa thamma. Duk inda ka nemi kifin nan baka gan shi ba, to a nan kifin, a nan mutumin yake. Dai lokacin Annabi Musa alaihi salam ya bi wannan umarni, aka tanadi kifi wanda shine guzurinsu, aka shirya, aka soya shi, aka sa masa gishiri. Ya kirawo yaronsa Yusha ibn Nun, ya ce to ga wannan tafiya, ga inda za mu je, ga abin da kuma nake so ka riƙe mu, ba zan ɗora maka wani aiki ba banda wannan, wannan kawai nake so ka riƙe mu. Ya ce da shi in ka ga wannan kifin mun rasa shi, ba mu gan shi ba, to ka sanar da ni. A lokacin Annabi Musa alaihi salam da shi da wannan matashin Yusha'u alaihi salam, duk cikinsu ba wanda ya sanya ya za a yi a nemi kifi a rasa. Kifi an sa shi a cikin kwando a soye a mace, kuma a ce za a neme shi a rasa.
Haka dukkaninsu ba wanda ya san ta wace hanya za a rasa shi, amma dai Allah ya ce da shi kifi wanda shine guzurinka, shine abin da za ka ci a tafiyar taka, inda ka neme shi ka rasa shi ka saboda haka ce da shi ga kifi nan, duk inda ka ga wani kifin ya rabu da kai to ka sanar da ni, domin nan ne wurin da nake nema. Saboda haka Yusha alaihi salam ya ce ma kallafta kathiran, in dai wannan aikin ne kawai ka bani, ai baka bani aiki mai yawa ba, dan dai kawai in ce maka kifin nan ban gan shi ba, ai abu ne mafi sauƙi. To Allah ta'ala da yake a cikin wannan tafiya cike take da asirai daban-daban, cike take da asrar. Abu ne mai sauƙi ya ce da shi kifin nan ban gan shi ba, amma gashi yanzu kifi a gaban idansa ya fito daga cikin kwando, ya yi wutsul-wutsul ya faɗa ruwa, kuma da shi ya manta. Shi ma Annabi Musa alaihi salam wanda wannan kifin shine alamarsu, shi ma ya manta. Shine Allah ta'ala ya ce nasiya hutahuma, suka manta kifin. Annabi Musa alaihi salam ya manta kasancewar kifin nan yana cikin wannan kwando ko kuma baya ciki. Shi kuma Yusha ya manta lokacin da ya ga kifin ya tashi ya shiga ruwa, ya tuna wa Annabi Musa alaihi salam cewa kifin nan fa abin da ya faru gare shi. Saboda haka aka jingina musu mantuwar su duka biyu. Wasu malamai suka ce abin da ya faru, Annabi Musa alaihi salam ya manta lokacin da ya tashi daga bacci ya tambaye shi ya labarin kifinmu, shi kuma ya manta ya gaya masa abin da ya faru lokacin da yake bacci. Don haka wannan shine abin da wasu malamai suka tafi a kansa, cewa mantuwar ta duka su biyun ce, kowanne daga cikinsu ya manta, kamar yadda lafazin Alkur'ani yake nunawa. Nasiya, kaga mutum biyu kenan, nasiya Annabi Musa da shi Yusha'u alaihi salam sun manta wannan kifin. Wannan yana daga cikin fahimtar da Ibnu Ashur rahmatullahi ta'ala alaihi yayi, kamar yadda yake cikin tafsirinsa, cewa su biyun suka manta. A wannan yana nuna maka cewa shi Yusha'u alaihi salam ya ga sanda kifin ya rayu, rai ya dawo jikinsa, ya kuma yi tsalle ya dira cikin teku. Wannan kuma ya zo a cikin sahihain, hadisin Bukhari da Muslim. Manzo sallallahu alaihi wa sallam yake cewa hatta idza ataya as-sakhrata fa nazala indaha, suka zo wajen wani falalan dutse a gefen teku, sai suka zauna a gurin, suka sauka a gurin, wa wada'a ru'usahuma fanama fi dhilli as-sakhra, suka kwanta domin sun gaji, sun taso tun safe ana ta tafiya, saboda ka gajiya ta cin musu, saboda suka kwanta domin su dan huta, duka bacci ya ɗauke su. Fi makanin thariyan, nabi ya ce a gurin da yake a jike, wato gurin da yake akwai danshi na ruwa a gurin. A wata ruwayar ya zo cewa fi asli sakhrati aynun yuqalu laha alhaya, a ƙarƙashin wannan dutse akwai wani marmaro na ruwa da yake fita, ana kiran shi marmarar ruwan rayuwa, saboda dukkan abin da wannan ruwa na wannan marmaran ya taɓa, to za ka ga abin ya rayu, wato ya yi rai. Ko da ba shi da rai, idan ruwan ya taɓa shi sai ka ga ya yi motsi, ya zama mai rai. To wannan da hadisin yake cewa fa asaba alhuta min tilka alma'il ayn, min tilka ma'il ayn, daga wannan ruwan wannan marmaran ya samu wannan kifin. Fadaraba faraqada Musa wa Taraba alhutu fa kharaj. Annabi Musa ya bacci, kifi kuma sai riƙa watsalliya cikin kwando, daga nan sai ya fito ya fada, fa saqata fil bahr, ya fada a cikin teku. Fattakhadha sabilahu fil bahri saraba, sai ya kama hanyarsa cikin teku ya ta tafiya. As-sarab shine an-nafaq, rami kamar irin ramin gafiya, rami a ƙarƙashin ƙasa za ga shi kamar ɗaki, to shine as-sarab. Wato duk inda kifin ya keta sai ya zama kamar rami kawai, maimakon ruwan ya haɗe sai ya zama ruwan baya haɗewa, sai ya zama gurin ya daskare, Ruwan ya zama masa, wato ya yi masa kamar rami, yana tafiya a ciki. Shine ma'ana as-sarab, to kamar yana tafiya a cikin rami. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa amsaka Allahu 'anil huti jariyatil ma, sai Allah ta'ala ya riƙe gudanar ruwan akan, ya riƙe wa kifin gudanar ruwan. Saboda ruwa na teku maimakon yayi ta abin nan, yayi ta motsi, wataƙila ma ya ja kifin zuwa tsakiyar ruwa, sai Allah ya riƙe ruwan. Fasara mithla taq, sai ya zama masa kamar wani ɗaki haka wanda shi kuma yake tafiya ta ƙarƙashinsa. Wa Musa na'imun, a lokacin kuma Annabi Musa yana bacci, sai shi yaron shi ya ga sanda abin ya faru, ya ga sanda kifi kawai ya kama watsalniya, soyayyen kifi ya kama watsalniya. Akwai ma wasu da suke cewa an fara cin sa, duk da ni ban ga ruwaya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa an gwagwaye shi ta ɓangaren sa na dama. Sai kuma a kissar Annabi Musa alaihi salam da shi da yaron sa ba su ci wani abu ba, sai da aka zo wannan bayan an wuce wannan guri ne ce atina gada ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Amma duk da haka akwai wasu kisoshi da suke cewa an dan fara ma cin sa, har ma wasu suka riƙa ba da labarin cewa sun ga wasu daga cikin jikoki da zurriyar wannan kifin duk ta ɓangaren su guda a gwagwaye haka suke. Ba wannan duk labari ne na malaman tafsiri, wani lokaci aka miƙe kafa sai a ta faɗa kowace irin magana. Yayin da ya farka sai shi ya manta ya gaya masa, shi Yusha'u sai ya manta ya gaya wa Annabi Musa alaihi salam abin da ya faru. A cikin hadisin Muslim, a ruwayar Muslim, yana cewa wa wada'a fatahu al-huta ala sakhra, sai wannan yaron nashi ya sanya wannan kifin akan, wato kwandon wannan kifin akan dutse. Fattaraba wa dakhala al-bahr, sai kawai ya riƙa motsi yana wutsul-wutsul sai ya fada ruwa. Faqala fatahu, sai wannan yaron nasa yake cewa idza jaa nabiyullahi haddathuhu, idan annabin Allah ya zo zan gaya masa. Fa ansahu shaytan, sai shaytan ya mantar da shi. A ruwayar Abu Ishaq as-Sabi'i a cikin Sahih Muslim tana cewa fantalaqa wa taraka fatah, Annabi Musa alayhi salam bayan ya tashi daga bacci sai kawai yayi gaba, sai ya bar yaransa a baya. Fattaraba al-hutu fil ma, wannan kifi sai watsal watsal ya fada ruwa. Faja'ala la yalta'imu alai, sai ruwan ya zama baya rufe shi, ruwan ya zama duk inda ya keta shi shikenan sai ya tsaya a haka, ya zama masa hanya. Sara mithlal kuwa, ya zama kamar wani rami. Sai wannan yaron nashi yake cewa ala alhaqu nabiyallahi fa ukhbiruhu, bazan je in iske shi ba in gaya masa, domin ya bar shi a baya, shi yayi gaba. Ce to in yi sauri in je in gaya masa gafa abin da ya faru, kuma daman wannan shine aikin da ya dora mu. Qala fanusiya, sai aka mantar da shi. To kaga shi kansa wani sirri ne, gaba ɗaya tafiyar cike take da asrar. Annabi Musa alaihi salam annabi ne na Allah, da Allah ta'ala ya ce ya je neman ilimi gurin wannan bawan, zai iya cewa ya Allah ka kai da gurinsa, a turo mala'ika ko mala'ika Jibrilu kawai ya goye shi, ce buɗe idan ka kawai ya gan shi a gaban mutumin, ko a ɗauko masa mutumin a kawo masa shi. Amma sai Allah ta'ala ya ce a'a ka je, kuma da inda aka ce Majma'ul Bahrain, amma ba a gaya masa Majma'ul Bahrain na ina daidai ina gurin yake, kai dai je ka neme shi. Wanda duk yana nuna maka cewa ilimi wani abu ne mai muhimmanci, wani abu ne mai tsada. Dukkan wahalar da zaka sha in dai akan neman ilimi ce ba komai bace. Da haka ka iya haƙuri ka sha kowace irin wahala. Ubangiji ta'ala ya sanya alamar da za ta nuna cewa sun isa wannan gurin shine guzurinsu da suke takama da shi, shine abin da za su ci, su neme shi su rasa. An ci ga yunwa, an ji yunwa, an ji yunwa, kifin da aka zo nema an gaba babu shi. Saboda haka yanzu ba kifi, amma kuma za su samu ilimin da suka zo nema. Wanda yana nuna maka ka yi haƙuri ko da za ka rasa abincinka, inda za ka samu ilimi. Kada neman abinci ya hana ka karatu. Za ka zaɓa cika cikinka ko cika ƙwaƙwalwarka, wacce za ka. Saboda haka an ƙwace abin da za su ci, amma kuma a nan ne za su samu ilimin. Saboda haka sai ya manta ya gaya masa. Wasu daga cikin malaman tafsiri suna cewa wannan mantuwar Ta mutum ɗaya ce ba ta mutum biyu ba, ta shi wannan ɗan saurayi ne, babu Annabi Musa a ciki. Abin da yasa aka jingina wa Annabi Musa aka ce fa nasiya hutahuma, salo ne na magana da Larabawa suke da ita. Kai ba Larabawa ma, wanda ba Larabawa ma suna da wannan salo. Ana iya cewa mutane sun yi tafiya sun ɗauki guzuri, da cewa mai riƙe da guzurin ɗaya ne a cikinsu, amma za a ce sun ɗauki guzuri. Idan sun zo guri sun sauka suka bar guzurinsu suka tafi, mai ɗauke da guzurin mutum ɗaya ne, amma sai a ce mutanen nan sun manta guzurinsu gaba ɗaya, a jingina mantuwar zuwa ga duka wanda suke cikin tafiyar, tare da cewa mutum ɗaya ne kawai ke ɗauke da guzurin, shine kuma ya mantuwar. To amma kasancewar abin duk ya shafe su, ya kamata a ce suna lura, suna kula, suna dubawa, suna tambaya. Idan suka yi wannan sakacin wajen su tambaya har aka yi samu mantuwar, to kamar duka ne suka yi. Shi yasa idan ka ba mutum aiki ya ba mu wani, aka samu kuskure, to duka biyun ne suka yi kuskure, ba shi kadai wanda ba wanda ya kuskuren shi kadai ba. Saboda shi wanda ka bawa ya ba wani, ya kamata ya riƙa lura da wanda ya bawa. In ya kasance ya yi sakaci bai sa ido a kansa ba har wancan ya tafka aika-aika, to aka tashi duka biyun za a tuhuma. An gane ko? Saboda haka wasu malamai suka ce wannan uslubin aka yi, aka jingina mantuwar gare su su biyun, duk da cewa mai yin mantuwar mutum ɗaya ne, shine Yushau alaihi salam, shine kadai ya mantuwar. Suka ce saboda ai a gaba shi Yushau alaihi salam ya jingina mantuwar zuwa kansa, ya ce fa inni nasitul huta. Kaga nasitu ni kadai ke nace ni na manta kifin, bai ce mun manta kifin ba, sai ya jingina mantuwar zuwa ga kansa. Saboda haka wasu malamai suna ganin a wannan uslubi ne na Larabci, babu matsala dan an jingina mantuwar zuwa gare su su bi, amma ana nufin mutum ɗaya. Wannan shine ra'ayin Ibn Jarir al-Tabari, Shaykhul Mufassirin, kuma shine ra'ayin Sheikh Muhammad al-Amin al-Shanqiti da wasu daga cikin malamai. Wasu kuma suna ganin a bashi a zahirinsa, dukansu sun yi mantuwa, sai dai kowa da irin mantuwar da yayi. Wancan ya manta ya tambayi yaya labarin kifi, wannan kuma ya manta ya ba da labarin da halin da kifi yake ciki. Allah ta'ala ce nasiya hutahuma. Shin wannan kifin shine guzurinsu ko ba shine guzurinsu ba? Nan ma malamai sun yi tattauna, wasu su ce wannan kifin shine guzurinsu, wasu ce ba shine guzurinsu ba. Amma abin da siyakin ayoyin suke nuna mana, wannan kifin shine guzurinsu, domin tambayar da shi Annabi Musa ya wa yaron, ai kifin ya tambaye shi, atina ghada'ana, ba mu abincinmu. Kaga kenan shine guzurin nasu. Saboda ka kifin shine guzurinsu, ba wani guzuri ne suke da shi daban ba. Kuma kamar yadda zo a cikin riwayar Muslim ta hanyar Abi Ishaq as-Sabi'i, faqila lahu tazawwad hutan malihan. Sai aka ce wa Annabi Musa, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana, sai aka ce wa Annabi Musa kayi guzurin kifi wanda za a sa masa gishiri. Aka ce za a sa masa gishiri, ma'ana an soya shi ko an gasa shi. Fa innahu haythu tafqidu al-hut, inda ka rasa wannan kifin to a nan mutumin yake. Saboda haka wannan yana nuna mana kifin ba shi da rai, har ma an gasa shi, an sa masa abin nan. Wannan kifin, kamar da Allah ta'ala ya gaya masa, shine zai nuna masa inda mutumin yake, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, ihmal ma'aka hutan fi miktal fa haythu faqadta al-huta fa thamma huwa. Saboda haka babu wani guzuri tare da shi, kamar yadda wasu malamai suke cewa yayi guzuri banda wannan guzurin. Fattakhadha sabilahu fil bahri saraba. Allah ta'ala ya rayar da wannan kifi, kifi ya fito daga cikin kwandon da yake ciki, ya fada cikin ruwa, ya kama hanya yana ta tafiya kamar wanda yake tafiya a cikin rami. Shine ma'anar saraba din. Alfarra yana cewa lamma waqa'a fil ma'i jamada madhhabuhu fil bahr fakana kasara, fakana kasara. Yace lokacin da ya fada cikin ruwa sai ruwan ya daskare, sai ya zama duk inda ya keta sai ya zama kamar hanya ce. Wannan dan ya zama alama ta yadda Annabi Musa alaihi salam zai san ta wace hanya kifin ya bi. Inda a ce da ya fada gurin ya baje ya zama kamar sauran abin nan, za su iya kasa gane gurin.
To amma da ya fada sai gurin ya zama da ya buɗe, ya zama hanya ce tsakanin ruwa da ruwa. Wato Annabi Musa alaihi salam yana da wato rayuwarsa tana da alaka da teku da ruwa sosai tun daga haihuwarsa. Aka ce a jefa shi a cikin ruwa. Fa auhayna ila ummi Musa an ardi'i fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi fala takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al-mursalin faltaqatahu alu fir'auna liyakuna lahum aduwwan wa hazana. Kun ga tun daga tun yana jariri suka fara alaka da teku, gashi yanzu har zuwa yanzu alaka su da teku bata yanke ba. Aka zo Fir'auna da ya rarako su daga cikin teku ya fada ciki, kuma Allah ta'ala ya raba tekun shi ya wuce, Fir'auna ya halaka a ciki, Allah ya halaka Fir'auna a cikin. To bayan kuma gashi ana cikin zaman Sina, zaman Sahara, Allah ta'ala ya kuma mai da shi can ruwa ya je kuma nemo, saboda haka arzikinsa yana cikin ruwa. Kamar yadda wasu ruwayoyi suka nuna, abin da ya ja kifin nan ya rayu shine wannan ma'ul hayat, wannan idan ruwa wanda ya zo a cikin hadisin da muka karanta, wanda idan ya samu abu, duk abin da ya taba to shikenan zai tashi da rai ya kama abin nan, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari. Allah ce falamma jawaza
فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا.
Allah ce falamma jawaza, yayin da suka ƙetare. Kalmar jawaza tana nuna sun ƙetare. Me suka ƙetare? Sun ƙetare wannan ɗan zirin ruwan da suke gefensa. Kila sun hau kwale-kwale sun ƙetare wannan gun, ko kuma jawaza sun wuce gurin. Akwai daga cikin malamai wanda suka tafi akan jawaza sun ƙetare gurin, teku ne suka ƙetara shi, yanzu za su dawo. Wasu kuma suka ce jawaza suka wuce wannan gurin da suka yi rurrumi a gurin ko suka huta a wajen. Qala li fatahu atina ghada'ana, sai ya ce wa yaransa atina ghada'ana, ba mu ko kawo mana abincinmu na rana. Laqad laqina min safarina hadha nasaba, lalle mun sha wahala a tafiyar nan tamu. Qala, sai shi yaron ya ce ara'aita, ashe baka gani ba, iz awaina ila sakhrati, lokacin da muka huta a gindin wannan dutse, fa inni nasitu al-hut, to ai ni na manta wannan kifin, wa ma ansanihu illa shaytanu an azkura, ba kuma wani abu ne ya mantar da ni ba in tuna shi sai shaytan. Fattakhadha sabilahu fil bahri, ya kama hanyarsa cikin ruwa, ajaba, abin mamaki. Allah ta'ala yake gaya mana yayin da suka ƙetare wannan gurin da suke. Qala li fatahu, sai Annabi Musa ya ce wa yaransa atina gada'ana, ba mu abincinmu. Ya zo a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim cewa annahu man talaqa baqiyata yawmihima wa laylatihima, sun yi tafiya bayan sun tashi daga gurin da suka kwanta suka yi bacci, sun yi tafiyar abin da ya yi saura na yininsu da kuma darensu. Wannan ruwaya tana nuna mana cewa lokacin da suka fito da sassafe ba su suka zo gindin wannan dutse ba sai kusan da rana. Suka kwanta suka ɗanyi bacci, suka tashi da rana, suka yi ta tafiya har rana ta faɗi, har dare ya yi. Kashe gari sai yake tambayarsa, ina abincin nan namu na rana? Wato ba mu ma ci abincin rana ba jiya. Don ya ce baqiyata lailatihima, Baqiyati yawmihima wa laylihima. Kaga wanda ya nuna cewa a cikin yinin su akwai saura kenan, da rana suka kwanta a gindin itace, akwai sauran yinin bai kare ba. Sannan wa lailatahuma, da daren su suka cinye wannan daren. Wa nasiya sahibu Musa an yukhbirahu, abokin tafiyar Annabi Musa shine Yusha, ya manta ya sanar da shi cewa kifin nan fa ga halin da ya samu kansa a ciki. Falamma asbaha Musa alaihi salam, ruwa ta ce lokacin da gari ya waye, kaga an kwana kenan. Yayin da gari ya waye, Annabi Musa sai ya ce wa yaransa: atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Ba mu abincinmu, yana nufin wannan kifin shine abin da zai ba su. Ba mu abincinmu, laqad laqina min safarina hadha nasaba, lalle mun haɗu da wahala a cikin wannan tafiyar tamu. Mun haɗu da wahala a cikin wannan tafiyar. Wacce tafiya ce suka haɗu da wahala a cikinta? A nan safar yana ishara zuwa ga bayan sun bar wannan dutsen, tahowar da suka yi daga inda suka taso har suka zo wannan dutsen, babu gajiya a tare da su. Bayan sun tashi sun kama hanya, abin da ya rage musu na tafiya a nan ne gajiyar ta riske su. Saboda haka haza yana nufin wannan tafiyar da yanzu suke ciki, ba yana nufin tafiyar da suka faro tun farko ba. Tun farko inda ya ji wahalar, ya ji yunwar, zai nemi abincin tun kafin ma, amma sai Allah ta'ala ya ɗauke masa wannan yunwar. Shi yasa ya zo a cikin sahihain, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: lam yajid Musa shay'an min an-nasab hatta jawaza al-makan alladhi umira bih. Annabi Musa alaihi salam bai ji wata wahala ba tun da ya fito, bai ji wata gajiya ba, bai ji wata wahala ba, har sai da ya zo ya wuce gurin da aka umarce shi. Yana wuce gurin da aka umarce shi, to nan kuma sai ya fara jin gajiya, sai ya fara shan wahala. Wannan domin ya zama alama ce da za ta sa ya dawo ga muradinsa. Muradinsa shine wancan gurin. Ta yaya zai iya tuno da batun kifi idan bukatarsa ta taso? To sai Ubangiji ta'ala ya saukar masa da wannan gajiyar. Wannan gajiyar sai ta zama sanadiyar ya tuno da wancan maganar kifi. Ya ce: ina kifinmu? Sai a kifinmu na manta, gashi gashi abin da ya faru da shi. Wasu malamai suka ce watakila shauki na yana son ya ga ya isa gurin da yake buƙatar ya ga ya je, shi ya ɗauke masa ma ya daina bai ma je yunwa ba a farkon tafiyar, har aka yi wannan doguwar tafiyar, sai da aka wuce gurin sannan yunwa ta kan masa. Wani malami ana kiran shi Abul Fadl al-Jauhari yana faɗa a cikin wa'azinsa, yana cewa: masha Musa ila al-manajati fa baqiya 40 yawman wa lam yahtaj ila at-ta'am, ولما مشى إلى بشر لقيه الجوع في بعض يوم. Yace Annabi Musa alayhi salam ya tafi ganawa da ubangijinsa kwana 40 yayi, amma bai je yunwa ba, saboda ganawa zai yi da mahaliccinsa, sai ya kasance bai je yunwa ba. Amma yanzu da yake da mahaluki zai gana ba mahalicci ba, a cikin rabin yini sai yunwa ta same shi. Wannan yana nuna maka in kana cikin aikin Allah, to Ubangiji ta'ala zai riƙa taimakonka da wani sinadarin da kai baka san mata ina yake ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama in yana azumi baya jin yunwar da muke ji, baya jin kishin da muke ji. Inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini. Annabi ya ce ina kwana Ubangiji na yana ciyar da ni ya shayar da ni. Shi yasa Annabi yake tasabi zarce, yake tazarce a azumi. Mu gashi yini ne wanda yake yan awanni ne, in ka kiyasta ma da wasu ƙasashen awannin mu ba su da yawa, kila ba su fi awa 13 ba, amma muna jin yunwa da kyar wani yake kai azumin. To amma shi manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya kwana 3, 4, 5 bai aje azumin sa ba. Wai sanda sahabbansa suka ce za su yi, Annabi ya ce a'a, kada ku yi wannan sabi zarce, kawai ta ba ka ku yi ta zarce, in kun ga rana ta faɗi kawai ku aje azumi. Wasu suka nace sai sun yi wannan tazarcen azumin. Annabi ya ƙyale su dan su ɗanɗana su ji, su fahimci hana su da yayi, ya hana su ne saboda rahamar da yake tare da ita ga Ga al'ummarsa. Sai ya bar su aka yi kwana ɗaya suna jiran su ga ko zai sha, suka ga ya zarce. Aka yi kwana biyu suka ga ya zarce, aka yi kwana uku suka ga kai ba za su iya ci gaba ba. To shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu, ya ce to inni laystu ka hayatikum, inni abitu yut'imuni rabbi wa yasqini. Ni fa ba tamkar ku nake ba, ina kwana Ubangiji na yana ciyar da ni ya shayar da ni. Ubangiji ta'ala ba wai abinci yake bashi ya ci ba ko ya bashi ruwa ya sha, domin idan abinci zai ci da sha ruwa to ya tashi daga makasudin azumi, kuma babu wani birgewa a ciki. Idan har Allah ta'ala zai turo masa wani mala'ika cikin dare ya kawo masa ruwa ya kwakwada ya ci abinci, kaga ai babu wani birgewa a ciki. Kai ma inda za a turo maka wannan mala'ikan yana dan kawo maka, kai ma za ka iya. Ba wannan ciyarwar ake nufi ba, ciyarwa ce ta ruhi, giza'ur ruh ne ba giza'ul badan ba. Ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam saboda shauƙin da yake da shi zuwa ga ubangijinsa da yadda saduwarsa take da ubangijinsa cikin ibadarsa, har yana manta ci da sha ma baya tuna su. Kai kake tuna su, amma shi baya tunanin su. Wannan mantar da shi da shauƙin da yake da shi ga ubangijinsa yake yi masa shi ne mizar da yake da ita a kanmu. Saboda haka shi wannan malami yake cewa Annabi Musa alaihi salam ya tafi gana da ubangijinsa kwana 40 bai ce ya ji yunwa ba, babu inda aka ce mana ya ji yunwa. Amma yanzu ya ji yini ɗaya amma ya ji yunwa, saboda yanzu nan da mahaluki zai haɗu. Wasu malamai suka ce a nan kuma mu duba mu gani kamar yadda manzon Allah ya faɗa, farkon tafiyarsa har zuwa gurin da aka ce ya je yunwa bata same shi ba, saboda na cikin umarnin Allah ta'ala yake. Umarnin Ubangiji ta'ala shine ya isa inda wannan bawan yake. Da ya ƙetare gurin sai yunwa ta zo, saboda me? Saboda ya ƙetare gurin da aka ce ya je. An gane ko? Saboda haka idan bawa yana wani aiki wanda yake ƙarƙashin umarnin Allah yake yin shi, to zai riƙa samun wani taimako na Ubangiji na musamman. Yayin da zai ƙetare wannan, to kuma zai ga taimakon ya tafi. Saboda haka yana ƙetarewa, falamma jawaza qala li fatahu atina gada. Amma gabanin nan babu maganar ina kifinmu, ina abincinmu, ina karin kulmullanmu, babu wannan tambayar. Sai da ya ƙetare gurin sai yunwa ta zo masa. Wannan yana nuna babu laifi idan mutum yana cikin wani abu na damuwa don ya faɗa ma wanda suke tare. Annabi Musa alaihissalam ya ji yunwa a matsayinsa na mutum wanda Ubangiji ta'ala ya gina shi irin ginin da yawa ɗan adam zai buƙaci ci da sha. Saboda haka yanzu yunwa ta kama shi, saboda haka ya nemi abinci. Don haka dan mutum yana cikin wata damuwa, rashin lafiya ne ko gajiya ce, dan ya faɗa ma wani, wannan ba a cewa ya yi laifi, sai dai idza kana ala wajhi tasakhut, yana faɗa ne kamar yana jin haushin Allah, ya Allah zai jefe, zai jarrabe shi da kaza. Idan da sigar jin takaicin Ubangiji ya masa abu kaza yake, to wannan laifi ne, wannan laifi ne. Amma dan ka faɗa saboda wanda kake tare da shi watakila yana da wani tallafi da zai baka in rashin lafiya ce, watakila yana da wani magani da ya taɓa jarrabawa ko aka jarraba ya san labarin sai ya taimaka maka da shi, wannan babu laifi. Ko wani abu ne da yake buƙatar taimako na kuɗi kake labarta masa, ya ce ai kuwa zan iya taimaka maka, dan ka faɗa wannan ba laifi kake kai ba, matuƙar dai ba ka faɗa ba ne bisigati tasakhut. Shi yasa za mu ga a cikin hadisi Aisha radiyallahu ta'ala anha tana ciwon kai, ta ce wa ra'asa, wayyo kaina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bal ana wa ra'asa, ce a'a ni dai wayyo kaina. Sai take cewa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya mata idan ta mutu zai yi mata wanka, ya mata kaza, ya mata kaza. Ce a ya Rasulullahi, wato kana so kenan in mutu, kana so in mutu in bakka da sauran matanka kenan. Saboda haka ba laifi ba ne dan mutum ya faɗi abin da yake damuwa, damuwar da yake ciki. Za mu ga a cikin mutanen kirki akwai waɗanda suke shiga cikin matsala, amma ba za a ga raki tattare da su ba. Akwai a cikin tarjamar Urwa ibn Zubair, Rana ya fito zai tafi Sham, daga Madina zai tafi Sham. Urwa yana cikin alfuqaha us-sab'a, malaman nan masana fiqhu, masana addini guda bakwai da suke Madina a zamaninsu. To Urwa ɗaya ne daga cikinsu, kuma jika yake ga Sayyidina Abubakar, tunda ɗa yake ga Nana Asma'u ‘yar Sayyidina Abubakar. Sauraka Aisha radiyallahu ta'ala anha ummul mu'minina gwaggwansa ce. To wata rana ya fito zai tafi Sham, zai je wajen Walid ibn Abdul Malik wanda shine khalifa. Sai wani kurji ya fito masa a kafarsa. Wannan kurjin yana ci yana ci har ya zama na kafar ma ya kasa tafiya, ya ci kafar ya rarrake. Aka ɗauke shi aka tafi da shi har gaban sarki Walid ibn Abdul Malik. Walid ya ce to ya kamata wannan kafar a nemo likita ya duba maka ita. Aka nemo likita, likita ya ce sai an yanke kafar nan, in ba haka ba abin zai yi ta ci, ƙarshe zai iya halaka shi. Aka je aka kawo masa abin da zai sha ya yi bacci domin a yi aikin yanke kafar, sai ya ƙi sha. Aka zo da abin yanke kafar, zarto ne menene Allahu alamu, yana ji yana gani ana ta gigara masa. Lam yazid ala an yaqula his his, kawai abin da ake ji yana faɗa kenan, his his, amma ba a jira ki tare da shi ba. Alwalid ibn Abdul Malik yake cewa ni tunda nake ban taba ga mai haƙuri da juriya irin wannan ba. A gigara maka idan ka buɗe kana gani wani allura za a masa sai yayi raki, a ce a kama kafa a yanke, aka yanke masa rabin kafarsa, rabin ƙorinsa. Sannan kuma a tafiyar ne ɗansa, yana da ɗa Muhammad, ɗansa ya shiga garken, ya shiga cikin dawakai, wani doki ya harbe shi ya faɗi ya mutu. Saboda ka gashi a lokaci guda ya rasa kafarsa, ya rasa ɗansa. To idan aka zo masa ta'aziyya sai ya ce menene? Ai ba wani abu ba ne, Ubangiji ta'ala ya bani 'ya'ya bakwai, cikin bakwai ya ɗauki ɗaya ban min shida, ya bani hannaye biyu da kafafuwa biyu, huɗu kenan, ya karɓi ɗaya ban min uku. Ce ya Ubangiji, idan har ka ya Allahumma idza faqad afaita, fa in akhadta faqad abqaita. Ce Allah, in har ka jarrabe ni to ai ka bani kuma lafiya, in ka jarrabe ni akan wani ɓangare na jiki na sauran bangarorukan kuma ita suna da lafiya din. Idan kuma ka karɓi wani abu na wato ai ka ban mun kuma wasu da yawa. Saboda haka har shi kullum bawa abin da ya kamata yayin da wani abu ya same shi, kada ya riƙa duba abin da ya rasa, ya riƙa duba abin da aka bar masa. In kana duba abin da ka rasa kullum cikin raki za ka yi, amma duba abin da aka bar maka. Ko da za ka rasa duk abin da ka mallaka, amma Allah ya barka da ranka da lafiyarka da mutuncinka da addininka, to ka kiyasta waɗannan abubuwan da aka bar maka da abin da ka rasa. Abin da ka rasa ba zai saya maka waɗannan abubuwa ba duka. Ashe kaga abin da ya bar maka yafi abin da ya ka rasa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so kullun ka dubi wanda ya fi ka shan wahala, ba ka dubi wanda ya fi ka jin daɗi ba. In kana duba wanda ya fi jin daɗi, kullun rena abin da Allah ya maka ne zaka yi, kullun zaka yi ta rena abin da Allah ya baka. Amma yayin da zaka duba wani da yake cikin wani bala'i, sai ka ga a to ai kai naka bai je ko ina ba ma, sai kai wa Allah godiya da bai jarrabe ka da abin da ya jarrabe wancan ba. Shi yasa ake cewa wani hakim, wasu suka yi ta zuwa gurinsa, kowa yana kawo masa kokensa. Wannan ya zo ce shi ba ya da abin da zai ci a yau, wannan ya zo ce masa wata sabatar lafiya, wannan kowa ya zo ya ce to duk wanda ya zo ya rubuta matsalarsa, kowa ya zo ya rubuta matsalarsa a takarda ya ajiye, ya ajiye. Aka tara takardu, ya ce ku dawo kashe gari, aka dawo, ce kai zo ɗauko matsalar ka rubuta, bincika. Da ya ɗauka takarda ya buɗe, zai ga wata gundume mai matsala sai ya rufe, ba wannan bacci tashi. Da ya buɗe sai ga wata matsala ƙatuwa da ta fita sai ya rufe. Ce ah ya haka? Ce ah ba ina wannan. Ce to kaga ashe akwai wanda ya fi ka, ashe akwai wanda ya fi ka. Saboda haka in kana cikin matsala to ka duba wanda yake ƙasa da kai, ka duba wanda yake da matsalar da ta fita ka, sai ka gode wa Allah. A nan za mu ga yadda Annabi Musa alaihi salam ya ce ya sha wahala, wanda yana nuna maka ilimi ba a samun shi bagwas ba tare da an sha wahala ba. Idan har annabin Allah ulul azmi minar rusul, ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusul, kalimullah, wanda Ubangiji ta'ala ya zaɓe shi, ya sha wahala wajen neman ilimi. To.
Kai asuwa za ka riƙa kokawa don ka sha wahala wajen neman ilimi? Annabin Allah ne, wahayi ake masa. Dukkan wasu hanyoyin da za a sauƙaƙe masa wannan tafiyar Allah yana iya yi, ko ba zai iya ba? Yana iya yi. Ubangiji ta'ala yana iya aiko buraka kai da aka yi Isra'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ba Isra'i da shi haka a kai shi gurin mutumin. Ubangiji ta'ala yana iya samar masa da abin hawa, ko da ba a kawo masa wani mala'ika ba, a samar masa da wani abin hawa maimakon ya tafi a ƙasa. Amma tafiya a ƙasa ya yi ta, a ƙasa yake wannan tafiyar. To ba don komai ba saboda a fito maka da mahimmancin ilimi, kasancewa ilimi wani abu ne wanda yana da mahimmanci. Ko menene za ka iya haƙuri da shi inda wajen neman ilimi ne. Kowace irin wahala za ka iya yarda ka sha ta inda wajen ilimi ne. Mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da za a yi masa wahayi na farko wanda da shi ne ya zama annabi. A wani lokacin Ubangiji ta'ala da ya aiko Jibril alaihi salam da ayoyin farko na suratul Alaq, da ya ce da shi iqra, ya ce ma ana biqari, me yayi masa? Shaƙe shi yayi, hatta akhadha minni al-jahd. Manzo Allah ce har sai da na sha wahala, fa arsalani, sannan sai ya sake ni, sai ce da ni iqra. Nabi ce ma ana biqari, ba na karatu. Ya sake makare shi, sannan ya sake shi. Sai da aka yi haka sau uku sannan ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Wannan duk ishara ce da take nuna maka cewa in dai harka ilimi ce, to ka yi haƙuri da dukkan wahalar da za ka sha. Mala'ika Jibril na zuwa kawai ce masa iqra, amma ya masa wannan magana dan ta zama wani darasi ga ita wannan al'ummar da Allah ta'ala ya fara saukar mata da kalmar iqra dan ta zama malama, dan ta zama al'umma mai karatu, al'umma mai neman ilimi, al'umma mai rubuce-rubuce. Iqra wa rabbukal akram, iqra wa rabbukal akram. Kai karatu, ubangijinka ne mafi karamci. Duk abin da kake nema na karamci, na ɗaukaka, na girma, a ƙarƙashin karatu zaka same shi. Ubangijinka zai baka. Da haka Ubangiji ta'ala saukar da wahayi da yake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu gani a cikin saukar da wahayi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shan wahala. Za a ga gumi yana ta tsatsaga a fuskarsa, yana ta tsatsaga a fuskarsa, wahayi za a yi masa amma sai ya wahala. Shi yasa Allah ta'ala ya ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila, za mu saukar maka da magana mai nauyi. Wata rana Anas ibn Malik ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora cinyarsa akan tawa, ana masa wahayi na ji kamar cinyata za ta rugurguje ta farfashe saboda nauyi. Ashe haka abin yake masa. Saboda haka ka duba ka ga annabin Allah ce laqad laqina min safarina hadha nasaba. Shi yasa Urwa lokacin da waɗannan abubuwa suka same shi yake cewa laqad laqina min safarina hadha nasaba, mun samu wahala a cikin wannan tafiya tamu. Saboda haka ka haƙura, ka zauna, ka nemi ilimi. Kada ka ce koyarwa ce kawai za ka yi ta yi amma kai ba za ka nemi ilimi ba. A'a, ka haɗa da koyarwar da neman ilimi. A wannan shi ya fi komai muhimmanci, domin neman ilimi yana gaba da koyarwa. Ka koyar amma ya zama kana neman ilimi. Ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ta'ala yake cewa, da yake ce masa wa qul, wa da yake cewa qul, farkon wanda wannan umarni ya fuskanta shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qul rabbi zidni ilma. A lokacin da wannan aya take sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai wajen shekara 50. Allah yake ce masa kace rabbi zidni ilma, Allah ka ƙara min ilimi, Allah ka ƙara min ilimi. Sufyan ibn Uyayna ke cewa babu wani abin da Allah ta'ala ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wasallam ya nemi ƙarinsa, ya nemi daɗinsa sai ilimi. Ba a ce ka ce Allah ya ƙara min dukiya ba, ba ce Allah ka ƙara min ƴaƴa ba, ba ce Allah ka ƙara min iko ba. Cewa qul rabbi zidni ilma, saboda ilimi shine gaba da komai. Da haka mutum babu wani lokacin da zai kai ya ji cewa baya buƙatar ilimi. Idan har annabin Allah, Annabi Musa alaihi salam, ya buƙaci ƙarin ilimi, duk da cewa gashi Allah ta'ala ya bashi attaura wanda shi ya rubuta masa ita da hannunsa, amma duk da haka ya ce ya je nemi ilimi. Kaga ashe babu wani lokaci da mutum zai ce ya yanke ya daina neman ilimi. Shi yasa Allah ta'ala ya ce walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Ku zamo malamai na Allah Masu ba da tarbiya. Sai ce bima kuntum tu'allimuna alkitab, saboda abin da kuka kasance kuna karantarwa na littafi, wa bima kuntum tadrusun, da abin da kuma kuke karanta. Saboda babu wani lokaci da mutum zai ce shi ya gama karatu baya buƙatar ƙari, ko kuma a'a ba zai iya amfana da kowane irin mai ilimi ba. Wannan babu shi, babu kuma ba a taɓa yin shi ba, idan har annabawa ga halin da suka kasance. To shine yake cewa qala ara'aita idh awayna ila as-sakhrati fa inni nasitu al-hut. Yusha'u yake cewa ara'aita, baka gani ba ko ba ni labari, amma nan ba labari yake nema ba, saboda abin yana da ban mamaki, shi yasa sai ya kawo shi da wannan siga wacce take nuna shi ma al'amarin ya bashi mamaki. Baka gani ba iz awaina ila sakhrati, yayin da muka dan sha inuwar wannan dutse muka fake muka yi bacci, fa inni nasitul hut, to na manta wannan kifin. Annan as-sakhra za mu ga ta zo da alif da lam dan ta nuna sakhra ce ma'huda, sun san wace, ya san wace dutse ake, wani dutse ake magana, shine dutsen da suka tsaya ɗazu, wanda duk da cewa ayar bata zo da maganar dutsen ba, amma hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana ayar da kawai cewa ta yi falamma balaga majma'a bainihima nasiya hutahuma, amma ba a gaya mana cewa dutse ne a gurin ba. Sai a nan kuma da ya tashi ba da ansa sai ke cewa iz awaina ila sakhrati, iz awaina ila sakhrati. Kuma ambatan dutse a nan amfaninsa tantance gurin, saboda me? Saboda inda kawai cewa ya a gindin teku, tekun nan tana da faɗi, tana da tsawo, ba zan iya gane takamaimai daidai ina ne kifin ya bace ba, wanda kuma shine zai zama jagora zuwa ga gano wannan bawan Allah. Saboda haka sai Allah ta'ala ya aje su gindin dutse don wannan dutsen ya zama alama ce. Don haka da ya tashi shi bai yi ma wata magana ba, sai ya yi maganar dutsen, don ita ce za ta zama alama da za ta nuna masa inda wannan abu yake. Iz awaina ila sakhrati, ya ce fa inni nasitul hut, na manta wannan kifi. Mun ce ba komai yasa ya kawo shi da sigar istifham ba sai dan mamakin hala. Hala ce ajiba. A ce kana ɗauke da abu sannan kuma ka zo abin nan soyayye ne, gasashe ne, matacce ne, sai ya yi rai, ka gan shi wutsul ya fito daga cikin kwando ya fada ruwa. Irin wannan yanayi yana da wahala a manta da shi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. A ce a yi nan an manta da shi. Wani in ya ga wannan to kuma ba ma abin da zai yi gani a idansa a ranar in ba wannan ba. Duk inda ya zauna kawai ganin kifin zai riƙa yi sanda yake tashi. Amma kuma sai Allah ta'ala ya mantar da shi. Shi yasa abin ya bashi mamaki shi ma ce fattakhadha sabilahu fil bahri, sai ce ajaba ajaba. Abubuwa biyu ne suka ba da mamaki a nan, da ita kanta mantuwar da kuma yadda kifin ya tashi ya shiga cikin ruwa da irin tafiyar da yake a cikin ruwa. Wannan da abubuwa ne na mamaki. Shi yasa kalmar ajaba a nan tana iya ɗaukan mamakin tafiyar cikin teku a cikin ruwan. Fattakhadha sabilahu, tafiyar da yayi a cikin ruwan wannan ita ta bashi mamaki, ya ce ajaba. Zai iya yi wa ajaba abin da ya bashi mamaki shine yadda kifi wanda yake matacce, soyayye, gasasshe a cikin kwando yayi rai ya fito yayi tsalle ya fada cikin wannan abin mamaki ne. Saboda amma kuma gashi ya manta bai iya tunawa ba. Yace wa ma ansanihu illa shaytan, ba kowa ne ya mantar da ni ba wannan abu sai shaydan, an azkura, in tuna maka shi ko in tuna shi. Wato ba wani abu ne ya hana ni in tuna shi ba sai shaydan. Fattakhadha sabilahu fil bahri ajaba, ya jingina mantuwar zuwa ga shaydan domin shi ya sa masa waswasi, ya riƙa sa masa tunani, don galibi mantuwa tana zuwa daga wasu abubuwan da shaidan zai sa maka, ya kinsa maka, ya tusa maka a zuciya, ka riƙa tuna su har ka manta da wani abu mai muhimmanci. Ka riƙa tuna ya manta, ya bar gida, ya bar iyali, ya bar dangi, ya bar waye, ya bar waye. Sai wannan ta sa har ya manta wani abu wanda yake shi yafi muhimmanci. Wasu daga cikin malamai suka ce kila abin da ya sa shi ya manta saboda kasancewarsa tare da Annabi Musa ya ga mu'ujizozi iri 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 da ban mamaki, don haka dan ya ga wannan ma duk ba za ta tsare masa gaba ba, saboda gabanin wannan ya yi ta ganin abubuwa tare da Annabi Musa alaihi salam. Saboda haka yanzu dan wannan ta faru ba ita ce farko ba, don haka zai iya ya manta, amma ba lalle ya kasance wannan shine dalilin mantuwar ba, musamman ma idan ya san cewa wannan shine aikin da aka bashi, domin cewa shi da shi Ina so da zarar ka nemi kifin da ban gan shi ba ka gaya mu. Wannan shine abin da aka bashi. Kuma a lokacin ya buɗe baki ya ce ma kallafta kasiran, aikin da ka bani ba shi da yawa, saboda haka zan iya shi. Amma duk da haka sai ya manta, gashi lokacin da zai gaya masa yayi, amma ya kasa gaya masa. Don haka wannan abin mamaki ne, kuma babu shakka shedan ne zai fito masa da wannan. Saboda me? Saboda a tsayawa a wannan gurin kai ita kanta gaba ɗaya tafiyar abin da yake zai bakanta wa shedan. Saboda waɗannan manyan annabawa da Annabi Musa alaihi salam da Khadir alaihi salam su haɗu, har kuma a samu wani abu na ilimi, a fito da wasu abu na asrar, babu shakka shaidan ba zai so wannan ba. Don haka babu shakka zai iya shigowa da nashi waswasin har ya kawo mantuwa, shi yasa ya jingina masa mantuwa. Insha Allah a wannan gaba za mu kwana, insha Allah gobe da izinin Allah za mu ɗora. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka faɗa na kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.